Sun faɗi sunan shi. Ba a yi gabansu ba, Allah bai faɗi ba, annabi bai faɗi ba, amma sun faɗi sunan shi.
Gaskiya. Karambana.
Da Allah suna masu gaskiya.
Karambana.
Maƙaryata ne malam.
Amin.
Shi dai Allah bai faɗi sunan wani mutum ba. Kuma Annabi Ibrahim shi aka yi wannan al'amari a gaban shi. Da shi aka yi jayayya ba da Annabi Muhammadu ba. Balle a ce to annabi ya faɗa gaba gare an kai shi ma labari ake ba shi. To ba haɗa mai sunan mutum ba balle ya faɗa. Amma an faɗi sunan shi kuma an ce ya ji annabi. Kuma in ka ce ƙarya ne kuma ce a kai maƙiya annabi. Sai ka yarda dole annabi ya faɗa. Domin ba za mu yarda ba.
Ƙwarai kuwa, har abada.
Ya ce fi rabbihi, a cikin dokokin, a cikin umarnin, a cikin ibadodi na mai ba Annabi Ibrahim doka. An gane ko? A cikin hukumce-hukumcen Allah da ya ba Annabi Ibrahim doka. To a wannan lokacin shi wannan mutum sai ya jayayya da Annabi Ibrahim. To me dalilin jayayya? Ba kan banza ne, sai ce an atahu Allahu mulka. Kaje ba yau aka fara jayayya ba, ba yau ba ne masu mulki suka fara jayayya da masu ilimi ba. Kaga Annabi Ibrahim, wani bawan Allah gashi yayi jayayya da Annabi Ibrahim. Ya nuna shi wani abu ne saboda mulkin da Allah ba shi. Da Annabi Musa da Fir'auna ya aka yi, kaga haka aka. To har yau za ka samu irin wa'annan masu hukumi, masu mulkin da za su ja ija su sa ƙafar wando guda da malamai, amma dukkan ƙarshen ba za su ci nasara ba.
Gaskiya.
Ba za su ci nasara ba. In dai malamin umarnin Allah yake bi, kamar yadda waɗannan annaba suke bin umarnin Allah. Kaga Annabi Ibrahim umarnin Allah ya bi, Annabi Musa umarnin Allah ya bi.
Gaskiya.
In ka dibi ƙarshen wannan al'amarin duka, Annabi Ibrahim shi ke da galaba, shi ya ci nasara akan wannan mutumin.
Gaskiya.
In ka dibi kissa Annabi Musa, shi ya ci nasara, shi ya sami galaba akan Fir'auna da jama'a shi. To ko gobe in dai ka riƙe littafin Allah, in dai an ce an saka wando guda da kai, to ka jira nasara. In gane ko? Ka ko Annabi Nuhu ba haka aka yi ba, masu kuɗi suka sa shi gaba. Daga ƙarshe wa ci nasara? Kaga share su aka shi ya ci nasara. To haka ne. Da ya sami mulki shi wannan mutum sai kuma yana shayayya da Annabi Ibrahim. In Annabi Ibrahim ce ga yadda za a yi, shi ko sai ce ga yadda za a yi. Izu lokacin da ƙala Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salamu ya ce, Rabbi allazi, mai bani doka shine wanda ya koyi yake raya duk wanda ka gani raye. Ai kaga haka ne mana.
Gaskiya.
Da Allah wannan akwai jayayya cikin wannan karatu?
Babu.
Ga mai hankali da ilimi da mai son a zamana lafiya, dan Allah ina jayayya cikin wannan karatu?
Babu.
Ai wannan ba sai malami ba, kuma ba sai annabin Allah ba, kowa ya san Allah ke rayawa. Amma shi saboda gadara da kuɗi da ganin matsayin da Allah ba, sai ya ce ina, ba Allah kaɗai ke wannan aikin ba, har da shi yana yin shi. Kaji abu, kaji kafirci malam. Idan ba kafirci ba malam, dan Allah ya dan adam zai ce wa yana rayawa? Ai ƙarya ce wanda ba wuya a gane kai maƙaryaci ne, kun ba wuya a tuke ka. A gane ko? Yace Annabi Ibrahim ya ce allazi, Allah shine wanda yuhyi yake bani yake rayawa, to shine mai bani doka, shi wannan Allah ne. Wa yumitu, kuma sannan yake kashewa. Wanda yake kashewa yana rayawa, to ni shine mai bani doka. Mu ma yau wa ke ba mu doka?
Allah.
Allah da ke rayawa yana kashewa shi yake ba mu doka.
Ƙwarai kuwa.
Su ko waɗansu mai ba su doka me yake yi? Bai rayawa, bai kashewa. Mai ba su dokan ma ya mutu. Ina mai kawaidin?
Mushe. Mushe.
Ya mutu. Ina mai ahlarin? Ya mutu. Ina mai risalar? Ya mutu. Ina mai kawaidi, mai ahlarin, mai Buhari, mai Muslim, dukkansu Allah gaba ɗaya cewa ya ma amwatun gairu ahya.
Duk sun zama matattu.
Matattu na Allah ce duk sun mutu.
Ƙwarai kuwa.
Wa ma yash'uruna ayyana yub'asuna. Ba su ma san ran da za a tayar da su ba, in ji Allah. Magana Allah gaskiya ce ko ƙarya malam? Ba su mutu ba? Sun mutu. To duk wanda ke mutuwa malam ba a bauta mishi. Wanda ke kwana ba a bauta mishi. Mai angaje ba a bauta mishi. To kaga rayayye kenan mai raya. Ƙala wannan mai mulkin din mai kuɗin sai ya ce ana uhyi wa umit, ba Allah da yake wannan aikin. Ni ma ina rayawa da ka gani nan, kuma ni ma ina kashewa. Kaga saboda mulki